Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Babu bata lokaci suka dawo, malam ne kan gaba kamar zai hada da gudu, Sa'id kuma yana biye da shi a baya. Ya jikin nata, ta farka din ne? Mai likitan ya ce. Eh, ta farka don har ma sun canja mata ɗaki, sai dai kuma sun ce sun mata allurar bacci saboda samu wadataccen hutu. Ana sa ran idan ta farka za ta ji sauƙin ciwon insha Allah, cewar sarki. To sai mu ƙarasa can ɗin ko? Kai kuma ina ganin ya kamata ku wuce tun da gasa Hadiza sun ƙaraso, kar a tauye ka da yawa. Sani da ƙoƙari kaji, Allah dai ya saka maka da alkhairi, Allah ya albarka. Su kwaro ne suka amsa da amin, shi kuma ya amsa wa malam da eh za mu wuce, so da nake muga likitan tukunna, in ji idan babu wata damuwa. Dan na ma yi ƙoƙarin kiran wayar doctor ɗin bai amsa kiran nawa ba. Ci gaba tafiya suka yi zuwa ɗakin da Minal ɗin ke ciki. Suna isowa doctor ɗin yana fitowa daga ɗakin. Soja mazan fama, wai dama kana gari ko dai shigowar kenan? Dan kai ana cewa gida biyu ne maganin gobara, kai kam naka gidajen ba iyaka. Yanzu kaka a Zaria, an jima Kaduna, gobe Lagos. Gata kuma sai inda hali yayi, ya karasa faɗa yayin da ya iso inda su sarki ke tsaye. Hannu ya mika musu suka yi musabaha, fuskarsa ɗauke da fara'a, ya tambaye su cewar, a'a, shin ko dai ku ne kuka kawo Amina Muktar? Ya ƙarashe tambayar yana mai nuni da hannunsa zuwa ɗakin da ya fito. Dalilin ma da yasa na yi kiranka kenan. Sai da doctor ya ɗan duka har ƙasa ya gaishe da malam kafin ya ce, Baba har da kai suka taho, ai da ka yi zamanka a gida jikin da sauƙi ai. Likita, ai ba zan iya zama a gida uwata na asibiti ba, gara dai in taho a yi komai a gaban idona. Ya jikin nata? Jiki alhamdulillah baba, muna sa ran samun sauƙinta da zarar ta farka. Bismillah ku ƙarasa ku ganta. Jagora ya yi musu zuwa cikin ɗakin inda suka same ta kwance a kan gado, ga ƙarin ruwan da aka ɗaura mata. Ƙarasawa wajen gadon malam ya yi yana mai binta da kallo. Sannu uwata, sannu kin ji, wannan ciwon Allah ya sa ya zama kafara a gare ki. Allah ya kawo sanadiyyar rabuwarki da shi ki huta. Ya ƙarasa faɗa yana gyara mata zaman hijab ɗin da ke wuyanta wanda ya rufe mata kafaɗinta da suke waje sakamakon zarewar da rigar ta yayi. Sarki, mu ƙarasa ofis ɗina, Nurse Ikilima ta ce kuna son gani na. Oke kawai sarki ya ce masa. Juyawa gefen malam yayi, yanda ya ga malam ya tsare Minal da kallo ne ya sa shi jin ba daɗi, dan ya san haka malam zai takura kansa har sai sanda ya ga ta warke tukunna kafin shi ma ya samu salama. Kau da kansa ga kan malam yayi zuwa kan Minal. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai, dan shi kullum mamaki yake yi akan hukuncin da uwar gida ta yanke, wai shi za a bawa auren wannan ƙaramar yarinyar. Dan a kallon da ya yi mata yanzu babu abin da ya hango illa zallar ƙuruciyarta da ya ƙara fitowa. Mu je ko? Doctor ya faɗi hakan a yayin da yake barin ɗakin. Wanda hakan ne ya yanke wa sarki saƙar zuciyar da yake yi. Baba mu ƙarasa ofis ɗin likita. To madalla Malam Sufyan, bismillah. Malam ya faɗa yana bin sa a baya, duka suka fito daga cikin ɗakin. Fitar nasu shi ya ba matan damar shiga cikin ɗakin bayan malam ya kora musu gargaɗi akan kar su yi hayaniyar da zai tashe ta a bacci. Malam da sarki ne kaɗai suka isa ofis ɗin likita. Doktor ya yi ƙoƙari sosai wajen kwantarwa da malam hankali akan ciwon na Minal. Duk da malam ya masa bayanin tsayin lokacin da ta ɗauka tana fama da wannan ciwon da kuma irin yadda take wahaltuwa da ciwon, har da ma yadda suke faɗi tashin nema mata magani, amma Allah bai sa an dace ba. Ganin da likitan ya yi cewa babu buƙatar wani ɓoye-ɓoye tsakanin doktor da mai jinya, balle yanda ya ga malam duk ya damu, ya sa shi faɗa wa malam gaskiyar cewa lalurar ciwon mara irin na Aminatu gaskiya maganinsa guda ɗaya ne cikin biyu, idan kuma har ba a dace ba to sai dai a ci gaba da neman magani har zuwa sanda Allah zai yaye mata ciwon. Duk da dai a ganinsa sosai Aminatu ta yi ƙanƙanta da aure a shekarunta da kuma irin ƙalubalen da auren wurin kan haifar ga matan da aka aurar da su ba su kai matakin ba. Amma hakan bai sa ya ƙi wa malam bayanin cewa aure shine sahihin maganin da yake sa rai cewar idan aka yi mata za ta rabu da ciwon ba. Duk da cewar wasu matan ko sun yi auren ciwon baya saurin tafiya, sai dai ya kan ragu har zuwa sanda mace za ta fara haihuwa, a hankali kuma sai a nemi ciwon a jikin mace a rasa. Malam ya jinjina wannan al'amari matuƙa. Ba wai dan baya son aurar da ita ba ne, sai dai kuma sanin kansa ne yanda kullum take cin burin yin karatun likitanci. Ya san Aminatu tana da burika da yawa wanda bata taɓa kawo cewa akwai wani abu da zai shiga tsakaninta da burukan nata ba. To amma kuma da irin wannan wahala da take sha duk wata, ai gara auren. Duk da shi ma Allah ya gani baya so ya aurar da ita ɗin da wuri. Don haka ne ma kaf cikin maneman da suka fito nata ya ƙi bawa kowa dama har yanzu.
Sai dai kuma yana tsoron kada rashin yi mata auren ya sa su rasa ta wata rana. Duk da a kwanakin nan ya ga yadda ake ta fuskantar ƙalubale ga matan da ke kamuwa da ciwon yoyon fitsari a sanadin auren wuri kamar yadda likita ya faɗa. A taƙaice dai, wani damuwar kuwa malam ya ƙara shiga wanda za mu iya kiransa da cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Da ƙarshe dai yanke shawarar zai je ya ci gaba da istikhara, idan auren ne mafi alkhairi to Allah ya tabbatar. Bayan sun fito daga wajen likita, malam da kansa ya yi wa iyalan nasa umarni akan su koma gida haka, don likita ya ce ko da ta farka ba za su sallame ta a yau ba har sai sun ga yadda jikin nata ya ƙara ji, don haka su koma gida. Ita innarsa idan ta koma gida sai ta haɗa abubuwan da za su buƙata na zaman jinya, sai ta dawo ta zauna da Minal ɗin. Fatan samun sauƙi suka yi mata sannan suka kama hanya, don har da su Jamila sarki ya ce ƙwaro ya mai da su makaranta. Cikin ɗakin malam ya koma yayin da shi kuma sarki ya koma ofis ɗin doctor. Sai da ya yi settling ɗin komai da ya san za su buƙata a zaman da za ta yi a asibiti sannan ya baro ofis ɗin. Harabar asibitin ya koma, ko ba komai ya kamata ya kira uwar gida don ta san cewa har yanzu yana cikin Zaria bai wuce Kaduna kamar yadda ya mata sallama a yayin da ya bar gida ba. Da fara'a muryarta a sake ta amsa sallamar da ya mata. Sarki, ba dai har kun sauka ba, amma dai gudu ka sa Ibrahim ya yi da mota ko? Kuma kullum ina faɗa maka ka daina sa ɗan mutane yana gudu da mota. Ato, ba fata ba, ai gwara kai ko yanzu ka mace ka bar baya, shi ko har yanzu ko auren farko bai yi ba. Sai da ya murmushi sannan ya bata amsa da cewa muna cikin Zaria fa, ai ba mu samu damar wucewa ba ma. Subhanallah, to menene ya faru kuma? A nan ne ya yi mata bayanin abin da ake ciki, kana ya ƙara da cewa yanzu haka ma yana cikin asibitin shi da baba malam. Daga yanayin yanda yake jiyo muryar ta cike take da annashuwa, ya san cewa ko da bata fito fili ta faɗa masa haƙiƙa ta yi farin ciki da abin da ya aikata ba, tabbas ta yi. To kai babban mutum haka ake yi? Ai kamata yayi ka kira ni tun ɗazun ka shaida min mu ma mu taho asibitin. To amma ko yanzu ma bata ɓaci ba, bari in sa a haɗa abinci sai in taho musu da shi. Kai kuma ka yi abin da ya dace, Allah ya maka albarka. Kafin ka bar asibitin kuma sai ka yi musu cefanen kayan jinya ko 'yan kayan ti ne da su kayan marmari haka. Jin yayi shiru ya sa ta ƙara da cewa, kana ji na kuwa? Eh, ina ji, ya bata amsa. To na ce ba, ina ga tafiyar ka dole za ka bari sai zuwa yamma kenan. Dan dole ka zauna mu ga yanda jikin nata zai ƙara ji zuwa yamma. To amma Hajiya, tun ɗazu fa malam yake cewa ya kamata in wuce haka nan, tunda dai kin san ya san yau zan koma, dama kuma akwai shirin da zan ƙarasa idan na isa. Bata bari ya ƙarasa ba ta katse shi da cewa, to kai kuma dan ya ce ka tafi shikenan sai ka kama hanya gilu-gilu ka tafi, ka bar shi da ɗawainiyar Aminatu. Sarki, ana magana ne fa akan yarinyar da ake nema maka da aure. To in baka nuna kulawarka akan ta ba fi sabilillahi, kana ganin zai samu ƙwarin gwiwar baka ita ka aure ta ne? Kar ka yi la'akari da cewa ita ɗin ƙanwarka ce. Ka yi zaton cewa malam zai ji nauyi ko na mahaifinka wajen ɗaukar Aminatu ya baka, muddin bai ga alamar cewa za ta samu kulawar da ya dace a wajenka ba. Don haka kafin ma na iso ka tabbatar ka aiwatar da abin da na saka ka. Kuma su ma sauran 'yan uwanka zan faɗa musu su zo su duba ta. Tana gama faɗin haka ta yanke wayarta don ta san dai tabbas ba zai bar asibitin ba har sai yamma kamar yadda ta ce. Ƙuri ya bi wayar da kallo yana ƙara mamakin uwar gida yadda ta fitittike, wai shi da girmansa ne ake shirin yi wa auren dole. Fi sabilillahi shi da yake da kamar Tima, me zai yi da wannan ƙaramar yarinyar? Allah ka bani mafita mafi alkhairi, ya faɗa a bayyane. Malam ko zamansa a ɗakin Baba Adamu da Baba Auta ya fara kira, ya shaida musu abin da ke faruwa kafin ya ci gaba da kiran sauran dangi. Sai dai duk kiraye-kirayen da yake yi bai kira Momi Hauwa ba, dan ya san matan gida za su kira su faɗa mata. Ko da lokacin sallah yayi sai da ya kira nurse ɗin da ke kula da Minal ɗin. Ta zauna da ita sannan ya wuce masallaci. Shi ko sarki motar Dr. Mubarak ya ara ya shiga gari don ya aikata umarnin da uwar gida ta bashi na siyo kayan jinya. Haka ko ya kwaso har da su drinks da ruwa, duk wani abin da ya san za su buƙata sai da ya siyo. Ko da ya dawo malam yana masallaci. Sai dai ya tarar da Ƙwaro da Sa'id a ɗakin. Su yasa suka kwaso sauran kayan suka kawo ɗakin, sai da ya ƙirga kuɗaɗe ya ba wa Sa'id da sunan ya riƙe a hannunsa ko da za a buƙaci wani abin, sannan ya ja masa kunne cewar kar ya faɗa wa malam, sannan ya ce wa Ƙwaro ya tashi su kama hanya dan ba zai so uwar gida ta iso asibiti ta iske shi ba, tana iya ƙara ɓallo masa wani ruwan kuma. Sai da suka yi wa malam sallama kafin suka kama hanya.
Tafiyar su babu daɗewa uwar gida ta iso tare da sauran matan gidan Malam Ladan ɗin. A wannan rana dai su kansu 'yan asibitin sun san an kawo musu 'yar dangi jinya, domin ta ko'ina haka ake zuwa dubiya. Cikin 'yan dubiya kuwa har da Hajiya Inna da nata gayyar, wanda suka samu isowa asibitin da daddare bayan sallar isha'i. Zuwa lokacin kuma su Baba Auta sun samu sun lallaɓa malam ya koma gida. Momi Hauwa da innar yara su ne a asibitin, kuma alhamdulillah ko da Minal ɗin ta farka jikin nata da sauƙi sosai domin period ɗin ya zo mata. Dan idan ya samu ya zo ciwon yakan ragu. Har ta samu ma ta yi wanka, ta canja kayanta daga na makaranta zuwa na gida. Mota guda Hajiya suka yo ita da ahalin gidanta. Gefe guda kuma ga su mai jama'a Musti da kuma Sadiq, ko da suka iso sun samu Mami Hauwa da innar yara a wajen suna ta hira. Yayin da suka bar Maryam da Milat a ciki tare da Minal ɗin, a cewar su wai za su kwana da ita. Bayan gaisuwa ne suka ɗunguma zuwa ciki don duba mai jiki. Sun same su duka su su ukun zaune akan gadon mai jinya suna hira. Sai da Hajiya ta ƙare musu kallo tsaf sannan ta riƙe haɓa tana kallon Momi Hauwa. Jidda, na ce mutum nawa ne ke ciwo hala? Ni dai mutum uku na hango a gadon mara lafiya, ko an fara haɗa mutum uku a gado ɗaya ne? Sauka daga gadon su Maryam suka yi suna dariya, yayin da ita kuma Minal ta koma ta kwanta maimakon a zaunen da take kafin Hajiya ta yi magana. Ita fa Allah ya sani wallahi ta tsani zaman asibiti, dan da za a ji na nata da gida za ta koma, tunda dai aiko yanzu ta ji sauƙi, in ya so ta ci gaba da shan magani ta warware a gida abinta. Ko da ta fara magana malam ya ce a'a, haka kawai ka kwanta a asibiti, maye da mayya su yi ta yi maka jele salon alashe maka kurwa. Sani ta kwara ya jikin ke kam wannan girma naki bai zo miki da sauƙi ba san wallahi, a ce mace in za ta yi al'ada san babu sirri. Dago idonta ta yi da niyyar kallon Hajiya bakinta cike da magana sai aka yi saɓani idonta ya faɗa cikin ɗan mai ƙarfi. Aiko ta daddage ta watsa masa hararar da ta yi niyyar bawa Hajiya ita akan sari. Kai, ya furta cike da mamaki yana nuna kansa da yatsa. Ita kuwa yallaɓiyar kau da kanta ta yi kamar ma bata san da wanzuwarsa a wajen ba, ta wani gyara kwanciyarta abinta ta juya musu baya. Zan yi maganin ki ne yarinya, baki san ni ɗin maganin tsageru ba ne irin ki. Haka yake ayyanawa a zuciyarsa yana mai ɗage kafaɗinsa duka biyu alamun ke za ki ji a jikinki. Ƙarasawa wajen gadon yayi kamar abin arziki, ya nemi gefen gadon ya zauna, bai tsaya wata wata ba ya cusa hannunsa cikin bargon da ta rufe jikinta da shi, ya manna mata wani shegen muntsini mai ɗan karen zafi. Bata taɓa tsammanin cewa shine ya zauna a kan gadon ba sakamakon juya bayan da ta yi. Tsananin azabar muntsinin da ya tafi kai tsaye ya kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwarta a bazata ne ya sa ta sakin firgitacciyar ƙara a yayin da ta yi wani irin zaburar da bata sauka akan kowa ba sai a kansa. Cikuikuye shi ta yi da kyau tana birgima da kiran ta shiga uku kunama ta cije ta. Wayyo Allah kunama ta cije ni, ku cire min ita kar ta shige min cikin jiki. Tana wannan ihun take ci gaba da yakushinsa a wuya. Wayyo Allah baba malam. Haka ta dinga ihu tana birgima. Tana yin birgima akan gadon har ta sauko ƙasa duk ta yamutsa gadon. Ta watso komai a ƙasa. Amma fa don wulakanci irin na Minal duk wannan ihun da haukar tsallen da take yi riƙe take gamgam da jikin mai jama'a. Kuma riko ta yi masa ba na wasa ba. Bawan Allah dai duk ta gama cikuikuye masa shaddar jikinsa duk ta yamutsa masa dan dole ya koma kamar wanda ya faɗa da zaki. Dan ba riƙon wasa ta yi masa ba, abin da ya kamar da gayya ko kuma ɗaukar fansa. Dan kuwa duk yanda yake tsammanin zai iya yakice ta a jikinsa abin ya faskara sai faɗi yake ke ke wai me haka? Ke ki tsaya a duba mana, dalla ni ki sake ni kin bi wani kin shaƙe min wuyan riga. Idan mutuwa kike muradi ki mace ke kaɗai mana, amma kin wani shaƙe ni, idan baki sake ni ba sai na karya miki hannuwa. Ke yar nan kunama kuma ana zaune ƙalau? Daga zuwa dubiya kuma sai a ce kunama ta harba mai jinya? Haka kawai salon a ce mu ne da muka shigo yanzu muka zo da ita, salon ki sa a dinga nuna ni da baki, ana yi da mu a gari? A'a wallahi, wannan tereren bankaɗar ba da ni ba. Ato na kwaso 'ya'yan mutane akan su zo su samu ladar ziyarar marasa lafiya, kar ki ja musu sharri wallahi. Ni ma kaina gudun kara kullacin daga nan har ƙarshen duniya ne ya sa ni zuwa, idan ba haka ba me ya ja min fita cikin daren nan? Da ya dace a ce ina can gaban kafcecen TV ina canja tasha ko kuma na yi kwance a gadona na rufe da lallausan bargo AC na hora ni. To ni dai bari in koma daga waje. Ai an ma gode wa Allah tun daga maza nan ko yanzu zuwa na yayi amfani tunda haka nan kuke babu ɗa namiji ko ɗaya. Kai Sadiku, aiki ya same ku ai. Sai ku yi wa ɗakin juyin masa ku zaƙulo kulamar nan, in Allah ya sa kun kashe ta sai ku fito mu tafi. Allah In Allah ya sa kun kashe ta sai ku fito mu tafi, Allah ya ba mu ladan aikin alkhairi. Sai da ta kai bakin ƙofa tana shirin ficewa sannan ta dakata. Juyowa ta yi tana taraddadi take cewa, kai jama'a, ina amfanin kwakwazo, yarinya duk ta firgita kanta ta firgita injinya. To kun ga dai dama kaza ce na sa Larai ta dafa mata, nace ta taho mata da ita. Duk da dai na san tun tana kankanuwarta ko ciwo da su ma take ba cin abinci take yi ba. Dan kar dai a yi abun kunya zuwa dubiyar jika hannu na dukan cinya, shi yasa na ce a yi mata ɗan farfesu mai romo ko za ta iya ci. To gashi na zo, ko wajen da zan zauna ma ban samu ba, duk na firgice ina shirin komawa da abin arziki. To kar dai a ce dama ta leƙo ta koma na zoyi, gashi dai ta ci ta tada kafaɗa. Cikin kajin Hassana da ta aiko min ne na ce a dafa mata ita ma ta ci arziki a kayan uwarta. Tana gama faɗin abin da za ta faɗa ta ajiye kular a nan bakin ƙofa ta fice daga ɗakin tana ƙara jaddada musu cewar su fa duba da kyau kar ya zo kunamar ta maƙale a wani waje. Lallai ma yarinyar nan ta ci uwar rainin wayo, daga ɗan mintsininta da yayi shine ta wani cikuikuye shi haka duk ta gama yage masa fatar wuya da faratanta. In ya canka daidai wato da gayya ta rarumo shi kome. Suko su Musti sun dage sai ɗage-ɗagen kayan wajen suke yi, ala dole wai kunama suke nema. Innar yara ce ta taso ta matso inda Minal ɗin kenan naɗe da jikin AK. Minal, ke Minal, sake shi ki zo in duba inda abin ya cije ki. Kila dai cinnaka ne dan babu wani alama na kunama a cikin ɗakin nan. In banda abinki, ina ma kunama za ta samu hanyar shigowa ko ina a killace. Taho dai in gani. Da ƙyar ta ɓanɓaro ta a jikinsa, a gefensa shi kam zuwa lokacin abu ɗaya ne bai sa ya faffalla wa yarinyar nan mari ba. Wato wanzuwar Momi Jidda a ɗakin, don su Maryam tunda ta yanka ihun kiran kunama dama suka koma bakin ƙofa. Hajiya na ficewa su ma suka take mata baya. Zaunar da ita akan gadon innarsu ta yi bayan ta ƙara gyara shimfiɗar gadon, ruwa ta miƙa mata ta umarce ta da ta sha. Babu musu ko ta karɓi ruwan ta sha tana sauke ajiyar zuciya. Wallahi wannan ɗan ƙaramin gwamnazin da ta yi a jikinsa ji take duk gaɓoɓin jikinta sun sage. Ɗan ƙarfin da ta fara samu duk ta fita sadaukar da shi wajen ɗaukar fansa. Wai shi ya yi zaton zai sha ta basilla ne bayan haɗuwarsu na ƙarshe lafiyayyen rankwashi ya bata a kai wanda sai da ta kwana ta wuni tana ciwon kai saboda tsabar cin zali. Wato ya ga ya sha a wancan karan bata ɗauki fansa ta rama ba, shine yau saboda tsabar rashin tsoron Allah tana kwance a gadon jinya zai biyo ta har cikin asibiti ya nemi kwaye mata fata. To wallahi ita da shi ne dan ba za ta yi masa sakwa-sakwa ya raina ta ba. Kuma Allah dan dai malam ya hana ta yin Allah ya isa ne ga kowa, amma wallahi da baƙaƙen maganganu za ta jefa masa daga ƙarshe ta ce masa Allah ya isa mugu wanda ko gyaran gadon baccinsa bai iya ba sai ya sa an masa. Abin da ya haɗa su har ya rankwashe ta lokacin ranar wata Asabar da safe ta gama shirinta don sun yi niyyar zuwa gidansu wata ƙawarsu a makaranta mai suna Zulaiha don su ƙure ta, domin kullum idan ta zo makaranta da kalar ƙaryar da za ta zabga musu cewar ita ɗin 'yar masu kuɗi ce. Da babanta Abuja yake aiki, daga baya aka dawo da shi Zaria. Kuma su gidansu komai yi musu ake yi, don ita bata ma daɗe da fara yin wanka da kanta ba. Don dukkaninsu a cewarta suna da nani masu kulawa da su, wato dai yarinyar nan idan ta samu waje babu kalar ƙaryar da bata sharara musu, na yau daban na gobe daban. Da farko tun suna yarda da ita, daga ƙarshe suka ga maganganun nata akwai alamun tambaya. Kun san ɗalibai da iya ƙware da kuma bin ƙwaƙƙwafi, to su ma dai hakan ce ta kasance a wajensu. Duk abin da kika faɗa so suke sai sun tabbatar, barin ma idan abin ya haɗa Triple M wato Siminal kenan. Dan yanda kullum take ba da labarin gidansu, hakan ya sanya su son zuwa gidan don su gane wa idonsu abin da take labarta musu kullum. Amma maƙaryaciyar yarinyar nan duk ranar da suka shirya zuwa sai ta nemo wani sankataccen ƙaryar da za ta gilla musu wanda zai hana su zuwa. To daga ƙarshe dai suka gane ba fata son su je gidansu ne. Su ma sai suka fita harkarta don sun ƙudiri aniyar ƙure ta. Har su za ta mayar wawaye kullum ta zo ta dinga sharara musu ƙarya. Lallai sai sun koya mata hankali nata wasa ne. Don haka a ɓoye suke ta binciken inda gidan su Zulaihat ɗin yake domin su kai mata ziyarar bazata su yi mata dirar mikiya. To dai bayan bincike sun gano gidan dai a sha unguwar alƙali take, don haka suka sanya ranar Asabar a matsayin ranar da za su je su kai su mami. A cewar ai dama idan mage ta kama ɓera nutsuwa take yi.
Sai dai shirin nasu ya rushe ne sanadiyar zuwa gidan Hajiya da ya kama Minal ɗin na dole a wannan ranar. Hakan ya sa batun zuwan su can ɗin ya rushe, domin ta gama shirin ta tsaf da niyyar tafiya. Momi ta shigo ɗakin ta bata saƙon wani maganin ciwon ƙafa wanda Hajiyar ke fama da shi akan Minal ɗin ta kai mata. Haka a babu yanda ta iya ba dan taso ba ta karɓi saƙon. Wannan abu ko bai musu daɗi ba ita da 'yan koranta. Gashi ba hanya ɗaya ba ne balle ta ce su zo su tafi, idan sun kai saƙon Hajiya sai su wuce gidan su Zulaihat ɗin. Ta isa gidan Hajiya lafiya ta ba ta saƙon, tana Allah Allah ta bar gidan ta dawo su tafi inda suka yi niyya. Kawai Hajiya ta wani bujiro mata da cewar ta je ta gyara wa ɗan mai ƙarfi ɗaki baya gari. Domin a Kano suka kwana, cikin abokansa guda ke aure za su je taho da amarya. To kuma tun jiyan yanda ya tafi ya bar ɗakin haka nan yake, don dama Larai ce mai kula masa da tsaftar ɗakin nasa ko Sadiq idan yana nan, to kuma duk tare suka tafi. Ita kuma tun jiya Larai ba ta nan, ta je gaisuwar mutuwa, sai kuma ta iske ana sha'anin biki, don haka ta zauna bata dawo ba. Rugayya kuma ita da Hajiya Jummai su ma sun je fan beguwa wajen wani biki. Shi kuma gashi da tsarfar bala'i sai ya ce ba kowa yake son yana shigar masa ɗaki ba. Don haka zuwan Minal ya sa Hajiya tura ta ɗakin domin ta gyara masa. Ita Hajiya bata san cewa tsakanin AK da Minal bambancin jinsi ba ne kawai, domin ita ma Minal ɗin babu abin da ta iya na kimtsa waje, balle kuma a ce wankin ban ɗaki da sauransu. Ko da Minal ta fito fili ta faɗa wa Hajiya cewar bata iya ba, gwasale ta tai da cewa tsabar kiwa ne, kuma duk abinta ko da jan gwiwa ne sai ta gyara masa ɗakin nan. A zatanta aikin ne Minal ɗin ba ta so, don har da gori sai da ta yi mata, akan ita dai an cuce ta, a rasa wacce za a bata takwara sai ita. Da take nan sululu kamar wata ruwa ya ci yarinya san ba kama jiki. Ina ita wallahi ko da ta yi yarintarta aiki babu kalar wanda yake gagararta. Don haka ta ma ɓace mata da gani gyaran ɗaki ne sai ta yi. Minal kam ta ƙuli iya ƙuluwa, don haka ta yi alwashin ba za ta yi gyaran ɗakin da kyau ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.